Duk abin da muke ciki yau mu muka siya muka biya, hatta sikilan nan da 'ya'ya suke fama da ita mu muka siya. Ina tabbatar mana duk mai shekara 40 abin da ya sama ya san da ba cutar a ƙasar nan. Kuma auren ake ba tare da likita ya auna komai ba, ba wani sel sel da ake auna babu, saboda al'umma tana kan bin Allah ya tsarkake ta, ya cire irin waɗannan cututtukan a cikinta. Dama Annabi alaihi salam yana ce mana muddar alfasha za ta shiga cikin mutane su batta suna ado da ita, sai Allah jarrabe su da rashin lafiyar da iyayensu da kakanninsu ba santa ba. In muka gyara hatta cutar AIDS ɗin nan, wallahi sai kun neme ta kun rasa. Wannan dukka makama da ake zai aure sai an yi test, duk aiki kawai ake, amma muddar aka ji tsoron Allah wallahi sai ya ɗauke cutar kaf. Ko na gaya muku likita sai ya je asibiti ya zauna ofis ɗinsa ya yi wata bai samu mutum ɗaya mai matsalar ba. Saboda Allah ba wasa ba ne, Allah gaske ne. Amma mutane sun ki Allah, kowa ya abin da ya ga dama, kuma so yake wai Allah ya zama bawa ya bi mu yanda muke so. Allah ko ba zai zama haka ba har abada.